Rahotannin mu yau za ku ji yadda ƙasar Jamhuriyar Nijar ta kama wasu magadan gari guda biyu a Damagaram bisa zargin su da laifi na sayar da wasu hili mallakin ƙasa da mallakin talakawa ba bisa ƙa'ida ba. Haka zalika za ku ji wata ganima da ƙasar Jamhuriyar Nijar ta samu domin mora, inda za ta tsotsi wani romo na tallafi da aka bata na zunzurutun kuɗi masu tarin yawa a wata ziyara ta musamman da Firaministan ƙasa ya kai birnin Abidjan a ƙasar Cote d'Ivoire. Haka zalika a wani rahoto na musamman za ku ji wata muhimmiyar ziyara da mai girma Bakary Yaou Sangare, ministan harkokin waje na ƙasar Jamhuriyar Nijar, ya kai ƙasar Venezuela bayan kammala taron ƙasa da ƙasa da aka yi a birnin New York. Kafin mu shiga cikin rahotanninmu, muna tunatar da mai bibiyan mu a tashar Zandar TV Bentcat kada a mance a danna subscribe da alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Kuma muna ƙara tunatar da ku ƙaramar tashar mu ta Zandar TV Bentcat mai adadin mabiya 40,000 da wasu 'yan kai. Ta dawo aiki gadan-gadan bayan matsalar da ta samu na tsawon lokaci. Za mu ci gaba da aiki kamar yadda muka saba a saman tashoshin guda biyu. Saboda haka kada ku bari tashoshin guda biyu su ringa huce ku, domin akwai rahotanni na musamman da muke ɗorawa akan su kowane lokaci. A wani yanayi na warware rikici da kuma dawo da dukiyar ƙasa da dukiyar talakawan ƙasa wadda ƙasar Jamhuriyar Nijar take yi bayan da ake bincike sau da ƙafa akan yadda aka shigar da wasu dukiya mallakin ƙasa da kuma irin ƙorafin da talakawan gari suka ringa shigarwa a ƙarƙashin jagorancin tsohon magajin gari mai suna Abdurrahim Balarabe, wanda ya yi bankwana da kujerar shi a shekarun da suka gabata. A halin yanzu ana zargin su da handama da wasu dukiyoyi wanda suka ringa sayar da wasu filaye ba bisa ka'ida ba, inda suke amfani da ƙarfin da suke akwai da kuma kujerun da suke kai wajen canza takardu na ainihi ga filaye da kuma sayar da su ga wasu mutane. A taƙaice kimanin mutum 27 ne suka shiga komar hukuma bisa wannan zargi, inda biyu daga cikinsu tsohin magadan gari ne. Daga ciki kuma mutum 25 wasu ma'aikatansu ne wanda suke aiki a ofisoshi na samar da hila, wato na yi ma hilaye takardu, a taƙaice meri, da kuma wasu ma'aikatu daban-daban wanda gwamnatin ta bayyana. Kuma ana yin haka ne sau da ƙafa bayan da ƙasar ta dukufa wajen bincike akan rahotannin da talakawan gari suke shigarwa, musamman ma yadda aka yi wani dogon bincike da nazari da bita akan wasu hilaye wanda aka sani mallakin gwamnati, daga bisani kuma aka gansu a hannun wasu mutane, inda daga bisani suka bayyana shaidunsu ɗauke da sa hannun magadan gari da kuma wasu shaidu wanda suke nuni da cewa sun sai hilin bisa ka'ida. Da aka zurfafa bincike aka gano cewa laifi ne wanda aka yi shi mai tarin yawa, kuma an ɗauki tsawon lokaci ana wannan katobara a cikin garin na Damagaram. Daga bisani dai bincike ya ritsa da magadan garin guda biyu da kuma ma'aikata wanda suke aiki tare kai da kafaɗa wajen wannan ta'annacin aikin, wato mummunan aiki da ɗabi'a wadda gwamnati ta yitar da Allah wadai da ita. Kuma gwamnati ta yi alƙawarin hukunta su akan laifin da suka aikata, kuma za ta yi duk mai yiwuwa domin ta ga duk wasu hilaye da ta sai da su suka sai da an yi yanda aka yi domin an dawo da kuɗaɗen da aka sayar, kuma an yi su an tafiyar da su kamar yadda aka tsara. Kuma wanda aka zalunta wajen ƙwace musu hilaye da kuma canza takardunsu zuwa wasu sababbi akan murƙushewa, za kuma a yi bincike a gano gaskiyar batu, daga bisani kuma za a yi shari'a akan wannan al'amari, wanda har zuwa yanzu dai su magadan garin da sauran al'umma suna gidan maza, daga bisani kuma bincike zai kai su kotu. Daga nan kuma za ku ji yadda ƙasar Jamhuriyar Nijar za ta rabauta da kuɗaɗe kimanin biliyan 89 na kuɗi ƙasar, wato na Faransa fa, wato adadin dalar Amurka miliyan 141.7. Wannan sun same shi ne tallafi daga bankin raya tattalin ƙasashen Afirka mai suna BAD. Wannan kuma yana zuwa daidai da lokacin da Firaminista Ali Lamin Muhammad Zani ya kai ziyara a ƙasar Cote d'Ivoire, wato a babban birnin ƙasar Abidjan, wanda ziyara ce ta musamman wadda ta kai shi a ranar jiya Laraba 1 ga watan Oktoba shekarar 2025, baya da Firaministan shugaban gwamnati ya dawo daga birnin New York, daga bisani kuma ya zarce ƙasar Abidjan domin halartar babban taro wanda aka yi su na ƙasashe daban-daban. Kuma an sha alwashin za a zuba wannan kuɗaɗen wajen samar da wutar lantarki mai ƙarfi da inganci a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Kuma wannan tallafi an same shi ne ko an bayar da shi ne alamun ko kuma cin hanci, wato cin hanci ko kuma kafin alƙalami, wato ga ƙasar ta yi maza maza ta samar da wutar lantarki domin raye ƙasashe na Afirka baki ɗaya da kuma ƙarfi da wato da wajen samar da.
Sansani na wutar lantarki ko cibiyoyin wutar lantarki na uranium wanda ƙasar take shirye-shiryen farawa. Kuma an bayar da wannan kuɗaɗen ne domin ƙasar ta hamzarta wajen fara wannan aiki da kuma samar da cibiya da kuma samar da ci gaba cikin sauƙi da tallafi da kuma kawo sauƙi ga al'ummar ƙasar jamhuriyar Nijar, musamman ma a wannan yanayi da ake ciki na ƙaramcin wutar lantarki a ƙasashen Afirka. Kuma bankin ya yi fatan ƙasar za ta yi amfani da wannan kuɗin kamar yadda aka tsara domin samar da wuta ga Afirka. Idan ba ku mance ba, lokacin da Firayim Minista ya ziyarci ko ya halarci taron farko da aka gudanar a ƙarƙashin shi wannan bankin wanda aka yi a birnin na Abidjan, Firaministan ya bayyana aniyar ƙasar Nijar na samar da wutar lantarki, kuma ya yi alwashin wutar da za a samar za ta amfani ƙasashen Afirka da dama, musamman ma ƙasashen da suke makotaka da ƙasar jamhuriyar Nijar wanda suke da ƙaramcin wutar lantarki. Hakan ya sanya bankin ya gaggauta samar da wannan kuɗin ga ƙasar ta Nijar.